Tana daidai da Maryama ‘yar Imrana, ko tafi dukkan sauran mata? Maryam ne za ce da Maryam da Fatima wa tafi a cikinsu? Maryam ce za iya kwatantawa a ce Fatima da Maryam wa tafi, sannan a ce to ai Annabi ya ce Fatima ita ce shugaban mata duka da Allah ya halitta. Ya ce sayyidatu nisa'il awwalina wal akhirina, matan farko da na ƙarshe ita ce shugabansu, ba taɓa mace irinta ba. Amma jiyan da Abubakar suka walakanta ta, suka keta mata alfarma. Muna faɗin wannan magana cikin fada da ɓacin rai don malaman nan su san fir'aunoni ne su. Za ku je ku gamu da Allah. Allah za ku yi makafirci saboda kuna yawo a manyan riguna, ana ba ku manyan motoci. Za ku gama kashe manyan riguna, za ku gama kashe manyan motocin, sannan Allah ya kashe ku, abin ne ku mu gani. Ku je ku gamu da Allah da manyan motoci mu gani, ku nuna mishi manyan riguna. Wa halilatu laisil akran, alhali kuma ita ce matan zakin gwaraza. Duk wani gwarzo a duniya Ali ne zakinsa. Matarsa ce fa, kar ku manta. Tana gaya masu Abubakar, tana tunatar da su. Tammat bi abiha risalati rabbihi. Sannan da babanta ne fa Allah ya cika manzancin Ubangiji. Da babanta Allah ya cika manzancinsa, ya cika manzanni, shine cikon manzanni. Fa wallahi, ta ce na rantse da Allah, laqad kana yashfiqu alaiha min alharri wal karri, na ga Annabi yana tausaya mana na Fatima a lokacin zafi da sanyi. Fa yusiduha yaminuhu, sai yayi mata matashi da hannunsa na dama. Wanda Annabi ke ma wannan, wai shine abin walakantawa gurin su Abubakar, kuma wai shine malamai ke goyon bayansu, sun kyauta da suka yi ma 'yar Annabi haka. Fa yusiduha yaminuhu, hannunsa na dama na Annabi yana mata filo, yana mata matashi, wa yudathiruha bi shimalihi, ya lulluɓe ta da hannunsa na hagu. Ruwaidan, ku ya hankali Abubakar da Umar da Usmanu da sauran sahabbai da suka ci mutuncin gidan Annabi. Na Ummu Salama ta ce ku yi a hankali. Fa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bi mar'a ligayyikum, ta ce wallahi manzo Allah na kallon wannan bata naku. Ta yanzu ka ce batattu ne, a ce ina ka fito baka isa ba. To Ummu Salama ta ce Abubakar da Umar da sauransu batattu ne. Kagan kana da faɗa kai da Ummu Salama, matan Annabi. Ta ce Annabi na kallon wannan bata naku, wa alallahi tariduna, kuma za a tuzgo da ku gaban Allah, za ku yi bayani. Abubakar fa take gaya ma haka da sauran sahabbai da ke bayan shi. Fawahan lakum, ta ce tir da ku, tir Allah wadenku, ta ce Allah wadenku, wa saufa ta'lamuna, amma da sannu za ku sani, ba dai za ku mutu ba. Ta ce haba, anasitum qawla rasulillah, yanzu har kun manta maganan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yake cewa anta minni bi manzilati Haruna min Musa, Ali matsayinka a guri na matsayin Haruna ne da Musa. Har kun manta Annabi ya gaya mali haka, har za ku zo ku ci masa mutunci. Wa qawluhu, yanzu har kun manta maganan Annabi da ya ce inni tarikum fikum sakalaini, zan bar muku nauyaya masu daraja guda biyu. Har kun manta wannan magana da ya ce zai bar muku Ƙur'ani kuma zai bar muku ‘ya'yansa, su za ku riƙe, wayanda aka ce ku riƙe kenan kuke ci ma mutunci. Tana gaya masu Abubakar, ta ce ma asra'a ma haddastum, kai amma kun yi gaggawan kawo canji a wannan addini, kun yi gaggawan canza abin da Annabi ya ɗora ku a kai, ya kun yi sauri da yawa. Yaushe Annabi ya bar duniya? Yau yau ko jiya jiya har kun zama haka? Wa a ajala ma nakastum, kuma kun yi gaggawan warware alkawarin da kuka yi ma Allah da manzonsa.
Hutuban da ta yi musu kenan, saboda hankalinta ya tashi ganin abin da suka yi ma na Fatima da Sayyidina Ali. Shikenan sai suka hana ta abin nan, allowance ɗinta, kyautan da ake bata daga baitulmali na kula da kanta, na ta ci abinci da sauransu, sai suka hana ta na shekara, suka batta ta ji yunwa. Duk wanda ya faɗi gaskiya abin da ake mishi ko yau ma kenan. Ko yau in ka zama mai faɗin gaskiya, kana kare Ahlul Baiti, to ƙiyayya, gaba, a kore ka a gida, a hana ka kaza, a yi maka kaza, a yi maka kaza, a kashe shi, jinin shi ya halatta. Za ku je ku yi ma Allah bayani laifin da ahlul baitin nan suka yi muku, kuke kin su tare da mahaifinsu Annabi. Za ku je ku yi bayani. Na bar ku haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.